Gaba gare shi duniya da lahira. Malaminmu, iyaye, sauran al'umma baki ɗaya, Allah ya ƙara albarka ma rayuwa da zuriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya datar da mu da alkhairansa. Insha Allahu bana za mu yi tafsiri a cikin Suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce makiyya. Babban darasin da Suratu Fatir take karantaswa shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah da kuma cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Sannan Suratu Fatir tana daga cikin surorin da suka girgiza, suka rushe ginshiƙan shirka da Allah. Suratu Fatir ta yi magana akan daɗi da ɗanɗano na imani da kuma muni da kuma dafi na kafirci. Suratu Fatir ta yi bayani game da kaidi na shaiɗan da kuma tarko da yake ma bayin Allah da rayuwar duniya. Suratu Fatir ta yi bayani game da duk abin da kaga mutum yana aikatawa, wa kansa yake aikatawa. Duk abin da kaga mutum ya yi, wa kansa ya yi wannan abu, mai kyau ne ko mai muni. Daga ƙarshe Suratu Fatir ta yi magana game da abin da ya shafi makoma na 'yan wuta ko 'yan aljanna. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin ma'abuta aljanna. 'Yan uwa masu albarka, idan ana magana akan tauhidi, ana magana ne akan tsira ga baki ɗayansa. A musulunci, tauhidi shi kaɗansa ya kwashe kusan kaso 70 zuwa 80 na addini. Idan mutum ya ci tauhidi, ya ci addini. Idan mutum ya faɗi a tauhidi, ba wani aiki da mutum zai haɗa aikin ya taimake shi a gobe kiyama. Haƙƙullahi alal ibad an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mafi girman haƙƙi na Allah akan bayi shine bayi su kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba tare da sun yi tarayya da shi. Idan ana magana akan musulunci, magana ake akan tauhidi. Idan aka zo za a ba wa mutum kalma, abin da ake bashi kafin a ce ya musulunta, sai ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shine ashhadu an la ilaha illallah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Idan da a cikin abin da ya ƙudurce akwai tarayya ma Allah da wani, to kwata-kwata dama bai ma musulunta. Maganar musulunci magana ne na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Gaba ta biyu, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Allahu akbar.
Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu su suke mai da mutum musulmi. Warware su shi ke fidda mutum a musulunci.
Allahu akbar.
Idan ka dubi dukkan abin da Allah ya shar'anta mana na addini, za ka ga abu guda ne Allah baya rangwame a kansa, shine a mai tarayya.
Allahu akbar.
Duka rigimar da ake yi, maganan tarayya ne ma Allah.
Allahu akbar.
Idan ka sanya ma Allah abokin tarayya, ko ka bauta ma wani tare da Allah, ko ka kafirce ma Allah, Allah baya afuwa akan haka har abada, har abada, Har abada, har abada. Duka manya-manyan maganganu da musulunci ya zo da su masu nauyi, wadda suke buga ƙirjin duk wadda Allah ya buɗe zuciyarsa, za ka samu akan tauhidi. Sai ya dubi annabinsa ko annabawansa ko manzanninsa, sai ya ce wallahi inda za su yi shirka ba zan yafe su ba. Haba ma, ka duba girman abu, ka dubi alfarmar da suke da shi. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
To bari ka ji su.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min abaihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
walau ashraku. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ya ce walau ashraku. Annabi Ibrahim na ciki, Annabi Musa na ciki, Annabi Nuhu na ciki, Annabi Yusuf na ciki, Annabi Ismail na ciki, Annabi Yahaya, Annabi Isa na ciki, Annabi Zakariya na ciki, Annabi Dauda na ciki, Annabi Suleiman na ciki. Duka wannan tawagar Allah ce inda sun mun shirka, Allah ya ce wallahi ba zan yafe musu ba.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ba zan yafe musu.
Allahu akbar.
Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inda sun yi shirka shekara 1000 ba shekara 50 da annabi Nuhu yayi yana da'awa, Allah ce da yayi aikin da ba riba.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Kuna fahimta? Ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika shakundum kenan.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa laqad uhiya ilayka, mun yi wahayi gare ka, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi wa dukkan annabawa da manzannin da suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ce inda za ka yi shirka. Ai ya san manzansa ba zai yi shirka ba, amma don a gaya maka da babban baki ka gane. La yahbatanna amaluka wala takunanna minal kasirin. Allah ya ce da duk ayyukanka sun ɓaci. Ka duba irin aikin manzon Allah. Ko manzannin Allah ba wanda ya aiki da ya kai na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Allah ce inda za ka yi shirka duk abin da ka yi da ya ɓaci. Yanzu wannan karatun ya kamata a yi watsi da shi? Bai kamata ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man Yushrik billahi, Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi shirka wa Allah ya mutu akan shirka, in ya tuba kan kafin ya mutu ai tasha. Su ma manzannin da suka zo suke da'awa ai don araba mutane da shirkan ne. Kenan wanda ya yi imani ya tsaya akan tauhidi, ya tsaya akan imani da kyawawan ayyuka, kaga shi ya kai tudun mun tsira. Innahu man yushrik billahi, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi aljanna. Ba fa ba zai shiga aljanna ba. Yadda Allah ya haramta maka shan giya, haka ya haramta ma kansa sa wanda ya mutu yana shirka cikin gidan aljanna. Haramun ne, haramun ne, ba wai ba zai sa shi ba ne. Allah ya haramta ma kansa ya saka mushriki a cikin aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai afuwa, bai gafara in aka mai tarayya, aka mutu kuma ana tarayya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da bai kai shirka ba, dama matsalar shirkar ce. Mutum zai gama baɗalarsa duka bai tuba ba, Allah ya tsaye da shi ya ce mishi wuce ka tafi na yafe maka. Allah ya ce nakan yi haka ma wadda na ga dama, amma shirka Allah ya ce ba zai taɓa yafewa ba.
La ilaha illallah.
Ashe tun da a nan uwar 'yan take, nan ya kamata ka fahimta.
Allahu Akbar.
Idan ka je ka riƙe duk abin da ka riƙe, duk sallolinka, duk azuminka, duk karatun ƙur'aninka, duk bin iyayenka, wallahi in ka mutu akan shirka sun tafi a banza. Faja'alnahu haba'an mansura. Yadda kaga iska da guguwa ke kadawa, Allah ya ce haka za mu lalata wannan aikin, ba zai yi amfani ba. An samu wani doktor a gaba ga Allah ranar alkiyama, kwantaina kwantaina guda 99, duka containers ɗin ba na alkhairi ko ƙwaya ɗaya, duka sharri ne.
La ilaha illallah.
Allah zai tsaye da shi ya ce mishi waɗannan ayyuka laifuffukan ka ne.
Allahu
Ya ce Allah laifuffuka ne.
Allahu La ilaha illallah.
Kai kai, ya ce Allah ni ne. Ba a zalunce ka wajen rubuta ayyukan nan bai ce ba a zalunce ba a ƙara maka bai ce ba a ƙara maka.
La ilaha.
To yanzu ya daɗe? Ya ce to Allah ni yanzu me ya saura mini?
Allahu Akbar.
Ya ce mishi akwai abin da ya saura maka. Ya ce mishi akwai la ilaha illallah maka.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Ya yi laifi amma bai shirka ma Allah.
Allahu Akbar.
Za a ɗauko bitaƙar wannan ID card ɗin ta la ilaha illallah. Duk wanda ya musulunta yana da wannan ID card ɗin.
Allahu Akbar.
Sai Allah ya ce a auna la ilaha illallah da waɗannan laifuffuka, da kanshi zai ce ma Allah to me waɗannan wannan mai bitakar za ta yi? Idan an saka wannan la ilaha illallah sai ta ja duka sabon Allah.
Allahu Akbar.
Saboda ka magana ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Ka kaɗaita Allah a dukkan abin da yake hakoki ne na Allah. Ka kaɗaita Allah, ka bashi hakokinsa. Idan ka tsaya a wannan turba, ka sa tubali na tsira insha Allah. Idan wannan gaban ta samu matsala, wallahi ka samu matsala. Ka san dai Allah bai zai jero manzanninsa ya ce in su suka yi sun taɓe kuma kai ka yi ka tsira ba.
La ilaha illallah.
Ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya ƙagi halittar samai da ƙasai ba tare da ya ga simfiri a wajen wani ba. Lafazin alhamdu lafazi ne da Allah yake ɓanta da shi. Kowa akan iya mishi godiya da duk lafazin da za a mishi godiya da shi, amma ba wadda ya cancanci ya ɗauki godiya da yabo da wannan lafazi na alhamd idan ba Allah ba. Domin duk wadda za a gode mishi, za a gode mishi ne akan wata ni'ima ko wani abun alkhairi da ya yi. Shi kuma Allah ya cancanci yabo da godiya a matsayinsa na shi Allah ne.
Allahu Akbar.
Ya cancanta yabo da godiya akan ayyukansa, ya cancanta a yaba mishi akan ni'imominsa ga bayinsa, wadda ba wadda zai iya siffantuwa da waɗannan sifofi idan ba shi Allah shi kaɗai. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Akwai abin yabo, akwai abin godiya da Allah ya bar kansa a matsayin shine Ubangijinka. Inda ya danka ka a hannun wani, to da ka gane da shine inda ka yi godiya. Cewa shine Ubangijinka, wallahi abin ka yi sujudu shukur. Allah bai sanya gwamnan ku ya zama shine Ubangijinku ba. Allah bai sanya shugaban kasan ku ya zama Ubangijinku ba. Allah bai sanya wani mai kuɗin garin ku ya zama Ubangijinku ba. Sai ya riƙe ku ya ce shine Ubangijinku.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Kasantuwar Allah shine Ubangijinka, wannan abin godiya ne ma Allah da ya riƙe ka a ƙarƙashin kularsa, ya ce shine mai renonka, shine mai kulawa da kai, shine mai kula da komai. Yadda ka gankan nan, idan da za a cire budget na jihar ku a ajiye, a ce wannan budget ɗin ya kula da kai daga ran da aka haife ka zuwa yau, wallahi bai sai kula da kai, wallahi bai sai kula da kai. Ibn al-Qayyim ya ce inda Allah zai yaye ya kwaye wa mutane su ga yadda Allah ke kulawa da su, ya ce da zuciyarsu za ta fashe saboda ƙaunar Allah. Duk abin da ke faruwa a cikin cikinka baka san me ke faruwa ba, shi ke kulawa da su. Mahaifiyarka kawai ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba ne, ta daina goyonka, amma ita ma bata taba ganin karuwar girmanka ba. Wani kuma tun da ta haife shi ta kwanta ta mutu, amma ubangijinsa ya ci gaba da kulawa da kayansa.
Allahu Akbar.
A wani gu sai ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah shine ya halicci sammai da kasai, sai ya ce wa ja'ala zulumati wan nur, ai ansha'a zulumati wan nur. Shi ya samar da dufai, shi ya samar da haske. Shi ma duhun ba wai neco ba ne, shi ma kirkiro shi aka yi aka samar da shi, aka kuma samar da haske. Allah ce ni na yi sama, ni na yi ƙasa, ni na samar da duhu. Allah ce ni na samar da haske. Sun mallazi na kafaru bi rabbihim ya adilun. Allah ce amma sai kaga kafirai suna kwatanta ni, suna daidaita ni da wani na. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Kayasa. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce ka ce dukkan yabo da godiya. Shi yasa Hausawa ma saboda kalmar ɗaya ba za ta ɗauka ba, sai da a ce dukkan yabo da godiya. To ba wanda ya isa Da Hausa a ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga wani, saboda in ya maka goma ta arziki, wataƙila ba shi ya haife ka ba. In kuma shi ya haife ka, wataƙila ba shi ya koya maka karatu ba. In shi ya koya maka karatu kuma, wataƙila ba shi ya saya ma mota ba. Duk ta inda ya shigo, sai an samu a rayuwarka akwai ta inda bai shigo ba. To idan sun zo mishi godiya kawai sai a ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah, don ba kalmar da za a ɗauko ta mai wannan gurbin, sai dai a kwashe dukkan yabo da godiyan kawai a bashi. Wa kulli alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda bai riki ɗa ba. Wa kenan? Wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bayi da wadda ke taimaka mishi wajen gudanar da mulki. Ba PA, ba SA, ba advisor, ba minista, ba kowa. Kuma duka halittun sama da ƙasa da abin da baka sani ba ma yake gudanar da su. Ko mala'ika Jibril ba taimaka ma Allah yake ba, aiki ake ba shi ne. Walam yattakiz waladan, lam yattakiz waladan, walam yakul lahu sharikun fil mulk. Akwai wani mai anguwan da ya isa ya ce shi kadai zai kula da gidajen anguwansa? Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, kuma bayi da wani waliyi majibanci, wai don ya kasa shi majibancin ya taimake shi. Duk wadda kaga ya kusanci Allah, Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi, ya kusantar da shi ne don ya ɗaga darajarsa, ba ya kusanto da shi ne don ya taimaki Allah.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Akwai wadda duk janka da dasu za su jaka ne don maslaharsu. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, ba wani wadda Allah zai kusantar da shi zuwa gare shi wai kuma don Allah ya kasa, ya kamata wane ya kula da ɓangare kaza ne, babu. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu.
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani wa bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi godiya, ya yaba ma kansa na saukar da Alƙur'ani. Walam yaj'al lahu iwajan, Allah ce kuma littafin ba karkata ta ko ta ina, duk inda ka bi shi Allah ce zaka kai tudun mun tsira. Walam yaj'al lahu iwajan, Allah bai sanya mishi wata karkata ko bauɗewa ba. Qayyiman, miƙaƙƙen littafi. Huwallahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahu
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, shine Allah kadai abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, yabo da godiya nashi ne fil ula a nan duniya, wal akhirah da lahira. To duk inda ka ji yabo da godiya ga Allah, to ka kalli me zai zo a gaba. Za a nuna maka buwayarsa, ikonsa, galabarsa. Allah ya ce alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah makagin sammai da kasai, mahaliccin sammai da kasai, ja'ilil mala'ikati rusulan, kuma wanda ya sanya mala'iku su zan manzanninsa. Domin dama manzanni a jinsi biyu Allah ke ɗauka, mutane da mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku da mutane, yakan zaɓi manzanninsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓan manzanni daga cikin mala'iku, kuma yana zaɓan manzanni daga cikin mutane. Manzanninsa a cikin mala'iku su ne 'yan aikensa zuwa ga annabawansa da manzanninsa, kamar yadda mala'ika Jibril ke kawo wahayi wa annabawa da manzanni. Shine wa innahu laqawlu rasulin karim. Mala'ika Jibril. Akwai manzannin da aikan da ake musu su kuma karɓar rai.
Allahu
Hatta idza ja'ahum ko ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahu.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ya ce hatta idza ja'atuhum rusuluna, har lokacin da manzanninmu da su zakke musu, yatawaffawnahum, suna masu karɓar rayukansu. Kaga su aiken da suka zo da shi shine karɓar rai. Shi mala'ikan mutuwan tim yake da shi babba, mala'iku ne iya ganin ido, annabi ya ce in sun zo karɓar rai.
Allahu.
Qalu ya ce aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda a duniya kuke kira kuke roƙo koma bayan Allah? Tun kan a karɓi ran mai shirka wa Allah. Allah zai ce ina wadda ka riƙe?
La ilaha illallah.
Qalu su dallu annaba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah ce za su ba da shaida akan kansu da kansu su kafirai. Allah ya ce to Allah shine ya kagi halittar sammai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati rusulan, ya sanya mala'iku su ma su zan manzanninsa, uli ajnihatin. Allah ce ma'abuta fikafikai.
نعم.
Yana daga cikin tsari da diri na ƙira da aka ma mala'iku da fuka-fukai suke tashi. Kaga wannan ya isa ya gaya ma komai za a zartar da shi akan lokaci. Uli ajnihatin mathna, waɗansu fuka-fukansu bibbiyu, akwai 'yan fiffike bibbiyu yadda kaga sauran tsuntsayen da ka sani. Wa thulatha, akwai waɗanda fuka-fukansu uku ce. Ra'aitu Jibril
Allahu Akbar.
lahu sittu mi'ati janah.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce na ga mala'ika Jibril a sifarsa da Allah ya halicce shi, na ga yana da fuka-fukai guda 600. A wata riwaya kullu janahin min qad saddal ufuq, kowace fiffike ya kada ya daga to za ta rufe duniya ta ko ta ina. In ya daga fiffiken to banda fiffiken baka isa ka ga wani sasanni na sama ba.
La ilaha illallah.
Kuma duka 600 yana kada su in zai tashi. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da ya yi mi'raji ya ce na ga mala'ika Jibril. Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na daɗa abin da ya ga dama cikin halitta. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya ce Allah shine ya halicci kowace dabba, suna ne na duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa. Mimma Allah ce daga ruwa, daga mani. Faminhum man yamshi ala batnihi. Allah ce daga cikin waɗannan dabbobi da na halitta akwai masu ja da cikinsu. Ina kana maganin fiffike ko kafa ne, Allah ce to na yi mai ja da ciki. Wa minhum man yamshi ala rijlayn. Allah ya ce akwai masu tafiya da kafa biyu irin naka. Wa minhum man yamshi ala arba, akwai masu tafiya da kafa huɗu. To akwai masu fuka-fukai. Waɗannan ƙwari da kake gani a ƙasa, akwai ƙwaron da ƙafafunsa sun fi guda 40.
Akwai kadan doniyar da kafafunta sun fi guda 50, kuma duka tana taka su in za ta yi tafiya. Yazidu fil khalqi ma yasha. Wannan buwaya ce ko ba buwaya ba? Akwai wadda zai iya haka? Wadda zai iya haka kuma akwai abin da ba zai iya ba? Babu.
La ilaha illallah.
Shi kadai ne abin bauta. Allah shi kadai ne, shi kadai ne Allah. Walam yakul lahu kufuwan, bayi da tsara a ce ga wani ma yana kokartawa irin Allah, babu. Shi kadai ne. Shi yasa idan ya zo zartar da hukunci nashi, kawai abin da yake cewa min dunin lahi, koma bayan Allah. In dai kai ba Allah ba ne, to koma bayan Allah ne. To koma bayan Allah nan ya ɗauko tun daga kan manzanni, mala'iku, har kowa. In an ce min dunin lahi, koma bayan Allah, to kowa ya shiga koma bayan Allah. In dai kai ba Allah ba ne, to ka shiga koma bayan Allah. Saboda haka baka cancanci hakkin Allah ba. Bautan wani Allah fa, bautan wani Allah, haɗa Allah da wani a bauta, kamar fa wani kamfani ne je na kero motocinsa, kai kuma ka zo ka ce a dinga raba riban kamfanin da kai. Zai yiwu? Ya yi duniyarsa, ya yi komai nashi. Lahu ma fi samawati ma fil ardi. Sannan kuma wani ya zo ya samu kaso a cikin hakkinsa? Bai kamata ba, bai kamata ba. Razana da mutane suke da shi, razana da damuwa da rayuwa, wannan yasa suka je suka yi ta makale ma waɗansu ababa koma bayan Allah. Shi yasa duk Suratu Fatir take fashe wannan abu. Shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, da Allah ya jefa rahamarsa a cikin kurkuku ne, ran da aka buɗe gate ɗin kurkukun, sa kafansa da yayi ya fito, next step ya shiga fadan mulki ne.
La ilaha illallah.
Shi Annabi Ibrahim a cikin wuta aka cin mishi da rahamar. Annabi Yunus a cikin kifi aka cin mishi. Don me ka daga hankalinka? Kai da Ubangijinka Allah ne? Kai da Ubangijinka Allah ne? To wani akan duniyar da irin waɗannan bukatu zai je shiga ƙungiyoyin tsafi, wani ya zama mafiya. Wadda abin sauƙinsa a gun mahalicinka ya fi sauƙi a kan kowace hanya. Ai ba ma hanya mai sauƙi in ba hanyar Allah ba. Duka shi yake yi, duka shi yake yi. Man Nurdin, ka je ka yi lissafi duk malamin da yau da su fito ana tafsirin azumi, ka je ka yi list ɗin duk malamin, in ka kasa su kashi 100, kashi 70 zuwa 80 ba 'ya'yan malamai ba ne. Allah ne ya yi haka. Inda dabara na yi, da duk masu tafsirin 'ya'yan malamai ne. Sai ka samu wani malamin mahaifinsa bai ma iya ɗaura baki ba. Allah ne yake ko ba Allah ba? Ka je jami'o'i, gwagwayen waɗanda suke fita da first class a jami'an, idan ka samu mutum 10, da ƙyar ka samu biyu 'ya'yan farfeso ne. Wani baban sanda faɗi tashi yake biya mishi. Inda dabara ke sa a samu first class, abar ɗan farfeso a baya? Kar ka dinga ɗaga hankalinka wani ya dinga baka tsoro. Kar ka dinga ɗaga hankalinka wani ya baka tsoro. Ka riƙe Allahnka, ka yi riko da sababi. Sababi bayi da tasirin bayarwa ko hanawa, amma sababi sanadi ne da ake riko da shi a riski abin da Allah ya kaddara. Haka ne. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba? Allah ya ce ni kadai ban ishe ka ba? Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da wasu ba ni ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu abubuwa koma bayan Allah.
Allah shine Allah, abin tsoro Allah. Abin tsoro shine Allah. Abin tsoro shine Allah. Idan wannan ya zauna a zuciyarka, numfashinka ma daɗinsa daban ne. Idan ka ƙi yarda da haka, ka rikicin da za ka haɗo ma kanka na masifa, wallahi ba za ka iya ɗauka ba. Saboda kana cikin tafiya sai kai faci, in kai faci kuma shi ke haka ne. To ka fahimci abin da za ka bi ka riƙe ka bautawa, wallahi shi ne Allah, shi ne Allah. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komi da komi. To sai Allah ya ce
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na daga rahamarsa, fala mumsika laha, Allah ya ce la ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, Allah ya ce la ba wanda ya isa ya sake wannan abun bayan Allah ya riƙe shi. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya sai riƙe. Wa ma yumsik, Allah ce abin da na riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, Allah ce ba wanda ya sai saki. Ka gane wannan. Dan siyasa ne zaka samu yana da rikakkun malamai masu bugun ƙasa, masu duba, su ce da su mai roƙon Allah, amma ya yi takara ya fi sau biyar bai samu ba. Don Allah wannan aikin yana ci?
Kuma ya ƙi sake su.
Haka ne. Ka sake zuciyarka, ka sake zuciyarka, ka waye, ka waye. Abun ya yi sauƙi yanzu, alhamdulillah. Da haka za ka ga mutane da guru da daga da abun nan a hannayensu. Yanzu galibi in ga masu irin wannan daga da sauransu, sai dai 'yan kokowa ko 'yan dambe. Haba malam, ƙarfin kan da Allah ya baka, in Allah ya jaye daga ba za ta yi aiki ba. Lafiyar da Allah ya bakan ita ce ribar. Wannan abin da ka ɗauran, in Allah ya karɓi lafiyar, dagar ba za ta yi kokuwa ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne. Jama'a mun fahimta? Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayinsa na rahama, fala mumsika laha, Allah ta'ala ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sake wannan abun koma bayan Allah. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Yana daga cikin kirari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Allah, yakan ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma yakan ce ya Allah, la mani'a lima a'taita, wadda ka ba wa ba wadda ya isa ya hana shi. Babu, babu, babu. La mani lima a'taita, ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wadda ya isa ya ba ma wadda ka hanawa. Bai daidai da wannan ayan ba? Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Dukiya, iko, fawa na mai fawa, annabi ya ce kai Allah baya amfani a gunka. A ce wannan gwamna ne, wannan shugaban, duk a tsakaninku ne, ba ta da tasiri a gun Allah. Yana kan kujeran gwamnan, kujerarsa ba za ta hana kansa ta same shi. Dukiyar mai dukiya, mulkin mai mulki, Annabi ya ce Allah kai bayi da amfani abunka. Dukanmu bayi ne, bai ɗaya ne, sai dai a ce wane ya fi wane. Sai ka samu cututtukan da suke jikin gwamnan ku ba sa jikinka. Me yasa? Saboda kuɗinsa da matsayinsa baya amfani a gun Allah.
Allahu Akbar.
Wallahi. Ka fahimci haka, ka fahimci haka.
Allahu
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, Allah ce idan Allah ya shafe ka da wata matsala, jinya, talauci, damuwa, Allah ce fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya daga ya yaye in ba shi kaɗai ba. Saboda ka idan aurenki ya samu matsala, ba fahimtar juna tsakaninki da mijinki ko babanki, sai dai ce ki yi haƙuri, amma ba wani maganar da zai gaya miki ki ji yanzu kin dawo free. Fala kashifa lahu illa huwa. Wa in yuridika bi khairin, in Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi. Allah ce kun ba wanda ya isa ya mai da alkhairi ya ce ba zai shiga hannunka ba. In ya saukar da matsala, shikenan matsala ta zama matsala. Duk masoyanka sai dai jaji, ba wanda ya isa ya daga matsala, ba wanda ya isa ya daga matsala, sai dai a yi jaji. Wa in yuridika bi khairin, in kuma ya nufe ka da wani alkhairi ta goma shi, fala radda li fadlihi, kuma ba wanda ya isa ya ce ba zai isa wajenka ba. Yusibu bihi man yasha'u, yusibu bihi man yasha'u. Allah na riskar da shi ma wadda ya ga dama, wa huwal gafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Yanzu duk mun fahimci waɗannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya wa Abdullahi dan Abbas, shi yasa ka ga rayuwar nan dakta, ka yi ta yadda Allah ya sauƙaƙe maka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhaji Sani ya taɓa zuwa ƙofar gidana, muna tare da 'yan uwa a majalis. Ina jin yana majalisin, ya ce malam na zo in maka wa'azi, in maka nasiha. Ya ce kaga duk abubuwan da suke faruwa nan, ya ce ka tuna kai ba ɗan kowa ba ne. Wallahi abin da ya gaya mun kenan. Ya ce kar ka walakanta. Ya ce kai ba ɗan kowa ba ne, Allah ya maka haka.
Allahu Akbar.
Kaza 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 kaza. Wa'azi ne mai kyau ko ba wa'azi ba ne? Wa'azi ne. To ka kalli kanka. Inda dabara na kai mutum zuwa inda ya kai shi, da baka zama abin da ka zama ba yanzu, doctor.
Allahu Akbar. Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Saboda ka fito daga wani irin family da ba a san ku ba.
Allahu
Abin da ke kanka na ilimi da baiwa, 'ya'yan manyan mutanen jihar ba su da shi.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ba yin Allah ba ne? Yin Allah ne. Ya ce mishi ya gulam inni u'allimuka kalimat. Abdullahi dan Abbas a lokacin yana yaro. Annabi ya ce mishi ya kai wannan ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimat. Ya ce zan sanar da kai waɗansu kalmomi, waɗansu karatu, waɗansu darussa. Ihfazillaha ya hafaska. Ya ce ka kiyaye Allah, ka bi Allah sau da kafa, ya hafaska, Allah sai ya zama gatanka. Shi Allah in ka yi shi wallahi zai yi ka. Fadhkuruni azkurukum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Allah ya ce ku cika nawa in cika naku. Ya ce ihfazillah, ka kiyaye Allah, ya hafaska, Allah sai ya kiyaye ka. Idan ka kiyaye Allah, Allah sai ya jibance ka ya zama gatanka. Sai ya ce mishi ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah, ka bi Allah sau da kafa, tajidhu tujahaka, sai Allah ya tsaya maka, ka same shi gaba gare ka. Duk Abin da zai taso sai ya tare maka. Idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, ya ce ka roƙi Allah.
Allahu Akbar.
Allah shine abin roƙo. Duk wanda kake ganin za ka roƙa, shi ma da kwantattun bukatunsa. Ashe kankat wajen roƙo shine wa? Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Duk wanda zaka nemi taimakonsa, shi ma yana da kwantattun matsalolinsa da yake neman taimakon Allah a kansu. Waɗannan gaɓoɓi suna daga cikin gaɓoɓin da da yawa cikin 'yan bidi'a suke rikita kan jahilansu. Ce to ai kai ma, ai in gobara ya tashi kana kiran fire service. Yanzu don Allah abin da karatun yake nufi kenan. Kai ma ai idan wata matsala ta tashi kana kiran 'yan sanda, ai ka nemi taimakon su. To yanzu kai in ba gara ba a gaya maka wannan misali. Ana magana akan hakki na Allah. Kullum muna maimaita wannan hadisi da annabi ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wa anzir ashiratakal aqrabi. Yace ya ma'shara Quraish, ishtaru anfusakum, la ugni ankum min Allah shay'a. Annabi ya ce ya ku Quraishawa, ku fanshi kanku daga azabar Allah, ku yi imani, ku yi aiki mai kyau. Idan kuka mutu da kafirci, ba zan iya taɓuka muku komai abin Allah ba.
Allahu Akbar.
Ya bani Abdi Manaf, ishtaru anfusakum min Allah. Yace ya ku banu Abdi Manaf, ku fanshi kanku daga azabar Allah, ku yi imani, ku yi aiki mai kyau. La ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a gun Allah ba matuƙar kun mutu akan kafirci. Ya Abbas, ya ce ya kai baffana Abbas, la ugni anka min Allah shay'a, ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, ka fanshi kanka a wajen Allah, ba zan iya wadatar ma da komai ba. Ya Safiya ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke goggona Safiya, tana ji da manzon Allah, goggonsa ne. Ya ce ki fanshi kanki daga azabar Allah, la ugni anki min Allah shay'a, ba zan iya tabuka miki komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya na Fatima yar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce salini min mali ma shi'iti, tambaye ni a cikin dukiyata duk abin da kike so na baki, la ugni anki min Allah shay'a, amma in kin yi laifi ba zan iya wadatar miki da komai a wajen Allah ba. To da ya ce salini min mali, ashe ya halatta abin da mutum ke da iko da shi a tambaye shi. Inda bai halatta ba, annabi zai ce mata roƙe ni, tambaye ni? Ana magana akan hakkin Allah da ya ce fa'izasta anta ko fasta in billah. Ba Allah ne ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa ba, ku yi taimakekeniya? Ashe ana magana ne akan hurumin Allah. ‘Ya'ya masu albarka da kake so, a guma za ka roƙa? Akwai da za ka je gabansa ko zaurensa ka durƙusa ka ce mishi ina son ‘ya'ya masu albarka? A gun Allah ake nema. Ana magana ne akan hakkin Allah. Ya ce wa'alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka. Yace al'umma gaba ɗaya inda da su haɗu, duka al'umma, a je a zauna a tattauna a yi mitin akan a shirya wani abu da za a amfanar da kai shi, ya ce lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, ba za su iya amfanar da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka amfani ne gare ko ba a yi mitin din ba za ka samu. Wala wajtama'u ala an yadurruka bi shay'in, kuma in duk al'umma da su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk, kuma ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah dama ya rubuta cutuwa ne gare ka. Kuma ko ba a yi wannan zaman ba za ka cutu da wannan abu. Sai ce yaro ka sani, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, ya ce kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe, an gama. Yanzu wanda yake da wannan imanin, wani zai zo yana bubbuɗe mishi ido?
Allahu Akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
Wa huwa al-azizul hakim. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima. To sai mu kwana an, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Ku kakkashe abun.